أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum ya ‘yan uwa masoya Allah, masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna daren Lahadi wanda ya dace da 2 ga watan Ramadan, hijiran shugaba ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya dace da 3 ga watan 4, watan April, miladin rayuwar Nabi Isa ɗan na Maryam shekaru 2022. Muna yi wa Allah godiya, mun dawo kan tafsirinmu na Suratul A'rafu, sura ta 7 daga Bakara, kuma akan wannan aya ta 151 wadda malam ya karanto mana. Muna roƙon Allah ba mu dacewa. Idan ana biye da mu cikin karatun ajiya, mun karanta lokacin da Annabi Musa alaihi salamu ya dawo, ya zo ya samu jama'arsa sun yi na bautan ɗan maraƙi, hankali ya tashi, wadda a wannan lokacin har ya kama ɗan uwansa Annabi Haruna. Abin da ya gudana ya gudana jiya domin karanto. To wannan abin ya gudana, ya kama ɗan uwan nasa, ya ja gemunsa, ya ja gashin kansa, kamar yadda duka ne muka karanta. To yau kuma za a gaya mana bayan shi Annabi Musa wannan fushin da ya rabu da shi, to sai ya faɗi wannan kalma, bi ma'ana ya yi addu'a, bi ma'ana ya yi nadama kan abin da ya faru, ya ga lalle abin da ya aikata akwai gyara ciki. Saboda haka ya dawo ya roƙi Allah gafara, ya roƙi ɗan uwansa ya gafarta masa, ya yi wannan addu'a muhimmiya, ya haɗa shi kansa da ɗan uwan nasa a cikin addu'a, kamar yadda za mu karanto insha Allahu a gani. To ƙala, sai Annabi Musa ya faɗa ya ce, Rabbi, ya Ubangiji mai renon bayi, igifirli, ka yi gafara a gare ni. Ya fahimci a yi kuskure kenan. Ma sana'atu, abin da na aikata, bi akhi, da ɗan uwana. Kun san ya kama gemunsa, ya kama gashin kansa, shi kuma yana cewa la ta kusbi ra'asi bala bi lihiyati, kar ka yi riko da kaina, kar ka yi riko da gemina, bi ma'ana kar ka kama ni. To saboda haka Annabi Musa ya ce, Allah ka gafarta mini da ni da ɗan uwana. Wali akhi, da ɗan uwana, ashrakahu, yayi tarayya da shi, fi du'a, ya cikin addu'a, irla'an lahu, dan neman yarda ga ɗan uwan nasa. Ɗan uwan ya ji ashe shi ma ya aikata haka bisa kuskure ne, dan haka yake roƙon Allah ya bi musu. Dan haka ya faɗi kalma wadda ɗan uwan zai yarda, shine ma'anan irla'an lahu. Wadafan, kuma da ijewa, shine ma'anan tunkudewa, lishamatati, daga zagi ko dariyan ƙeta na abokanan gaba. Shamatatu, dariya na ƙeta na abokin gaba. Kai wani abu na kuskure, ya koma gefe ta maka dariya, shi dai ba zai maka gyara ba, dama shi abokin gaba haka yake. To sai ta dariya, ta dariya. To shi yasa bayan Allah suke cewa, Allah ka tseratar da mu daga shamatatul a'dai. Dariya na abokin gaba, Allah kar ka bashi dama ya ga wani gazawan mu, kada Allah ka bashi dama. Kullun ya ringa ganin ci gaban mu, kullun ci gaba, kullun ci gaba. To shine Annabi Musa alaihi salamu da yi wannan addu'a dan yarda da dan uwansa, kuma dan tunkudewa daga barin dariya na abokanan gaba bihi da shi. Sannan ya ce wa Ubangiji, wa adakilna, Allah ka shigar da mu ni da dan uwana da dukkan musulmai ma, fi rahmatika, a cikin rahamanka ya Ubangiji. Wa anta, haƙiƙa kai ne, arrahamu, mafi tausayin arrahimi na masu jin tausayi.
Kai ne mafi tausayin duk mai jin kai. Shi Annabi Musa yi wannan addu'a. Wannan shine kafaran abin da malamai suka ce idan mutum ya yi. Jiya in ba ku manta ba, a cikin bayanin da muka yi mun ce idan mutum ya yi tsananin fushi, fushi mai tsanani, ba ƙaramin fushi ba ba, fushi mai tsanani, sai saki matarsa, a musulunci ba ta saku ba. Har ma akwai wanda suka yi littafi, ana kiran littafin Igasatul Lahafani fi Dalaqil, menene sunan ƙarshen littafin ne? Igasatul Lahafan shine farkon sunan. Igasatul Lahafani fi Dalaqil Mughdibi, wato sunan littafin, wato taimakon Allahafan wanda ya yi fushi, fushi mai tsanani, wanda fushin ya faifai zuciyarsa, fiddala a cikin shika na mutumin da fushin ne ya sa ya shika, to bata saku ba. Sunan littafin Igasatul Lahafan, ana da littafin ne kaina. To a ciki aka yi wannan dogon bayani wanda jiya muka karanto ɗin nan. Amma wannan bai yi kama da mutum ya ba da cefanen shi a gida a yi abinci, matan ba ta yi abinci da wuri baran sheƙaci ya ce ya sake ta, a wannan shikan ya yiwu. Domin kuskure wajen ba yi abinci da wuri ba, ba zai sa har mutum ya shika ba. Su kuma mata ba a son su ringa kasala, in an kawo musu aiki ana son su yi a kan lokaci. To akwai kuma wasu mazaje wanda suna kawo aiki a ƙurarrun lokaci. Yanzu ai kun ga yanzu dare ne, yanzu wani zai samu kifi da daddaren nan, da rashin tausayi zai ba matansa ya ce a daren nan za a yi abinci. A daren nan ba, wannan dare da ake na maulidi, wanda shi kansa da ya azumin ya ji duk ya galabaita, amma zai kama ce lalle lalle ta yi. To kaga kamar wannan sai ya fushi sai ya sake ta, in ba ta yi ba to shika ya tabbata wannan. Domin irin wannan kurakuran abu ne wanda za a yi neglecting nasu. Amma fushi mai tsanani wanda ya faifaye zuciya, mutum ya rasa yadda zai, bai san ma abin da yake aikatawa ba. Domin akwai mutumin da ransa ya ɓaci ya yi fushi, jikin nan nashi za ka ga har rawa yake, har kaɗawa yake. To irin waɗannan su ake magana kansu, ba irin wancan ba. To idan ya tabbata ya haka, ya saki matan shi dama bata saku ba, to abin da ake nema daga shi, idan ya samu nutsuwa, to ya yi istighfari, Allah ya fi mishi. Ai kun ga Annabi Musa bayan abin ya gama ya ce Allah na roƙonka kai gafara gare ni, kai gafara da ɗan uwana, kuma ka shigar da mu cikin rahamanka, kai ne arhamur rahimina, mafi tausayin masu jin kai baki ɗaya. To wannan addu'a ana so mutum ya yi ta matukan ya samu iko. Allah ya shigar da mu cikin rahamansa, Allah mana gafara, Allah ya fi kurakuran mu, albarkan manzon Allah. Sai Allah ya ce mi?
إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين.
Ƙala ta'ala, Ubangiji maɗaukaki ya faɗa, innal lazina, haƙiƙa waɗannan, ittakhazul ijila, wanda suka riƙi ɗan maraƙi, ilahan, ya zama Ubangiji nasu. A asalin al'ijila ko ittakhaza, duk lokacin da ya zo a cikin karatu, malamai suka ce yana neman maf'ulai ne guda biyu. Maf'ulai guda biyu ɗin su ne suke fassarta wani ittakhaza. To nan sai aka samu maf'uli ɗaya, maf'uli na biyu kuma sai Imamu Suyuti ya kaddaro innal ladhina ittakazu. To sai aka samu al-ijla shine maf'uli na farko. To a cikin fassara kuma, a cikin sharhi kuma, Imamu Suyuti sai ya kaddaro asalin wato maf'uli na biyu shine ilahan. Kar in ɗauke muku lokaci, in ba haka ba da sai mu koma ayar baya ku ji yadda maf'ulai biyu suke fitowa a cikin inda ya yi karatu da ittakaza. Sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ard wa in yaraw kullu ayatin la yu'minu biha Wa in yaraw sabila rushdi la yattakhizuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhizuhu sabila. To mun ce in kalman ittakaza mai mufradi ko mai jam'i ittakazu, to ku dubi wannan ayar ta baya, mun karanto ta wancan shekara, cewa Allah ya ce zai wa je juyar ga waɗanda ba su yi imani ba, wanda suka kafurta, sai nuna musu wannan abu mummuna ne, amma sai nuna musu mai kyau ne. Wa in yaraw kullu ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabilur rushdi, to ga kalman la yattakhizuhu. To ku dubi wannan kalma yattakhizuhu, ku ainihin maf'uli na farko, as-sabil maf'uli na biyu a wajen. Ban sani ba ko kuna fahimta?
Na'am.
Ana fahimta abin da nake faɗi?
Na'am, akramakallah.
Wato a ayan baya an faɗi maf'ulai guda biyu, aka sake faɗin maf'ulai guda biyu. To kamata ya a nan tun da an yi amfani da kalmar ittakaza ko ittakazu a zo da maf'ulai guda biyu, to sai ba zo da shi ba. To a can baya kuma an zo da su. Shine wannan ayan dai, sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ard wa in yaraw kullu ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabilar rushdi la yattakhizuhu. To wannan kalma ittakhizuhu, hu wannan maf'uli na farko, as-sabil na gaban shi ittakhizuhu, hu lamiri, sannan ga sabil shi ma maf'uli na biyu, hu maf'uli na farko, sabil maf'uli na biyu. Wa in yaraw sabilur rushdi la yattakhizuhu sabila wa in yaraw sabilal ghayyi ittakhizuhu sabila. To duk sai aka zo da mafulan ittakhizuhu sabila, ittakhizuhu sabila. To da aka zo nan sai aka ce ga kalman ittakhazu ya zo, innal ladzina ittakhazu al-ijla. To ana jira a ga maf'uli na biyu sai bai zo ba. Shine Imamu Suyuti sai ya kaddaro shi ya ce ilahan fa shine maf'uli na biyu. Dangane da bai zo ba, amma shi ya kaddaro shi. Shine ma'anan karatu. Kuna fahimta? Wato shi Suyuɗi ko in ce da Shehul Mahalli, abin da da aka kawo sun kawo a wannan littafi, kana ganin wani abu ne cici, to maganganu ne na ilimi masu zurfi. To shine na aka haɗa mafulan guda biyu, ga al'ijila ga ilahan. To waɗannan irin mutane waɗanda suka riƙi ɗan maraƙi, dama Annabi Musa ya gaya musu, ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bittikazikum al-ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum. Jama'a Annabi Musa sun kashi kashi biyu, akwai wanda suka yi bautan ɗan maraƙi, akwai wanda ba su yi bautan ɗan maraƙi ba. To yanzu wayannan da suka yi bautan ɗan maraƙi da su ake magana. Wanda suka yi bautan ɗan maraƙi hakika sun zalunci kansu. Annabi Musa ya gaya musu, zalamtum anfusakum bittikazikum al-ijla, da riƙe wannan ɗan maraƙi abun bauta a Suratul Baqara kenan. To tunda haka ne sun yi kuskure, me yan kafaran su? Su faɗa baki gurin Allah mun tuba ya wuce. Allah ce ina, faqtulu anfusakum, ku kashe kanku da kanku. Domin karanta a Bakara. To ya za su yi su kashe kansu da kansu? Shine Allah cikin rahamansa ya ce dukkansu kowa ya riƙe takobi. Da rana sai aka sako musu duhu, mutum baya ganin wanda yake gaban shi. Ce to kowa ya ta kai sara kudu. Shi ne aka yi ta sara. Kuma Allah da yake Allah ne, a ji tsoron Allah. Duk saran da suka yi, wanda suka yi bautan ɗan maraƙin su ake sara, wanda ba su yi ba ko ƙwarje ne ba abin da ya same su. Adadin wanda suka yi bautan suna ƙarewa, sai duhu ya yayi, sai aka ga waɗanda suka yi bautan nan su aka kashe, wannan da kuma ba su yi ba su ba kashe su ba, saboda wani inaya ta Allah. To wannan shine kafaransu. To bayan sun gama, an gama, shine Allah ya ce to Musa, ka zaɓi kuma wasu mutane ka zo za mu gana. Shine za a tafi miƙati, za a zo maganar miƙati. Ayar gaba tana zuwa za ta yi magana kan miƙati. To yanzu ana magana kan wanda suka riƙi dan maraƙi. To shine na Allah ke cewa innal ladzina takazul ijla, lalle waɗannan da suka riƙi dan maraƙi ila'an ya zama Ubangiji abin bauta gare su, sayanaluhum ghalabun, da sannu fushin Ubangiji zai same su.
Ai azabun, azaba, min rabbihim, daga ubangijinsu. Wani irin azaba ne? Sai ce wazillatun, da wani irin duhu, wani irin girgije, fil hayatud dunya, shine wanda Bakara ya fassarta, aka sako musu da rana duhu, suka yi ta saran juna. Abin da ya gudana kenan. Fa uzibu, aka azabtar da su, bil amri, da umarni, bi qatali anfusihim, da kashe kawunansu. Wa duribat, aka buga, alaihim, akansu, azillatu, kaskasci, ila yawmil qiyamati, har Allah ta sha alqiyama. Wa kazalika, kaman nan ne, kaman yanda kaji muke karanta maka hikaya, kama jazainahum, kaman yanda muka sassaka musu da irin jinsin aikin su, najazi, muke saka wa almubtarina, wanda suka kirkiri ƙarya suka dangana wa Allah, ai alallahi, a bisa Allah, bil ishraki, da yin bauta, wa gairihi, da waninsa. Wato abin da ya ja musu haka, sun ce dan maraki Allah. To a yanzu a wannan zamani, duk wanda zai riƙi gunki ya zama Allah, shi ma abin da ya same shi kenan. Inda za ka riƙe wani gunki, wani abu ne wanda ka sassaka ko aka kera ne, ƙarfe ne, ka je ka ce wannan shine Allahnka, to wannan ko shakka babu kana daga cikin muftarina, wanda suka kirkiri ƙarya suka dangana wa Allah. Ba dan ma basira ya toshe ba, yaya mutum zai yi sassaƙi abu da hannunsa kuma ya ce Allahnsa? An taɓa ganin Allah da aka sassaƙe shi? Ko kuma a'a, mutum da ya gina abu kamar tabo, ya gina wani mutum mutumi, sai ya ajiye kuma a ɗakin shi, ya ce wannan shine Allahnsa. Ko ya samu wani yar bebi ya ajiye, ce wannan shine Allahnsa. Ai basira ya taushe. Saboda haka ga ufa ɗalibu wal madalub a wata aya, wanda suke bautan gunki da gumakan da ake bautata musu, duk gabaki dai sun tabe, da masu bautan da abun bautan duk sun tabe. Saboda haka Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu da albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kazalika, kamar nan ne, najzil muftarin, muke saka waɗanda suka kirkiri ƙarya suka dangana wa Allah, alallahi, a bisa Allah, bil ishrakin, da tarayya da Allah, wa gairihi, da waninsa. Sai ya ce min:
والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها، إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Haka Allah ya saba dama a zamanin Maulana Rasulullahi, duk lokacin da aka saukar da aya mai ɗan zafi, to sahabai abin yakan musu ɗan zafi haka, sai ba su samun sukuni. To Allah sai ya ɗan ban iska don su samu su numfasa. Muna wa Galadiman gari barka zuwa, Allah ƙara lafiya. To shine za a faɗi su kuma ta ɓangare ɗayan mutanen kirki wanda suka guji irin waɗannan ayyuka waɗanda suke munana. Allah sai ya ce: wallazina, lallai waɗannan, amilu sayyi'ati, da suka aikata munanan ayyuka, sun matabu, sannan sai suka tuba, ai raja'u, suka dawo, anha, daga barin miyagun ayyukan, min ba'adiha, bayan kuma sun gane cewa abin da suka aikata ɗin nan ba daidai ba ne. Idan mutum ya aikata aiki ya gane ba daidai ba ne, abin da ake so da shi ya tuba ga Allah. To da zaran ka ce, to tunda na gane ba daidai ba ne, na yi jinkirin tuba, to a wajen Allah ka yi laifi. Misali, mutum ne sai je aure yarsa ko ƙanwarsa a bisa kuskure. Kusa dai a tsarin addinin Musulunci mutum ba zai auri yarsa ko ƙanwarsa ba ko? To amma bisa kuskure sai hakan ya faru, kuma aka zauna aka hayayyafa, aka samu 'ya'ya. Kuna ji jama'a? To kaga an samu kuskure. Muna wa shugabanmu na zakirai barka zuwa, Alhaji Isa, Allah ƙara lafiya, Allah ji kan magabata, mu ma Allah ya ba mu cika da imani, albarkan sidin Rasulullahi. Allah ya samu gama lafiya. Allah ji kan Shehu Malam Abdullahi Babajo, Allah ya gafarta masa, Allah ya nawwara masa, da duk wanda ake tafsirin nan da su wanda suka faru, su Shehu Suleiman, su Malam Shehu, la haula wala quwwata, su Alhaji Sallau, duk waɗannan da malam yake tafsiri da su yau ɗaiɗaikun su ne, wasu duk sun koma ga Allah. Allah ba mu cika da imani. Jama'a, haka rayuwar take. Abinda nake cewa shine, idan mutum ya aikata aiki a bisa kuskure, Allah bai kama shi da laifi. Idan ka auri yanka ko ƙanwanka, Kuna uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma kuna uba ɗaya ko uwa ɗaya, rashin fahimta ya shiga tsakanin babanka da mahaifiyanka. Lokacin da aka haife ka aka yi fushi ya sake ta, ita kuma da ta tashi sai ta koma wajejen Yola, sai ta je ta yi aure a can, sai ta je ta haifi ya mace. Kai kuma kana nan, tafiya makaranta ya kama ka zuwa Misau, ita ma daga can tafiya makaranta ya kama ta zuwa Misau, kuka je kuka haɗu a Bauchi State, soyayya ta shiga tsakani, sai aka yi aure. Ka kwanta da ita ta haihu, ka sake kwanta da ita ta haihu, ka samu 'ya'ya kamar uku. Sai daga baya kuma aka zo aka gane kai fa wanta ne, ita kuma kanwanka ce. To daga lokacin da aka gane sai a raba auren. Wayannan 'ya'yan gaba ɗaya naka ne, da su gaje ka, ba shegu ba ne. Amma da zaran an gane sai aka bar abin, to daga yanzu duk kwanciyar da za ku yi, kun yi kwanciya ne a bisa zina kuma ba na aure ba. Amma wancan kuskuren wanda kuka yi a rashin sani, Allah ya yafe shi. Haka Allah yake. Shi abin da Allah bai so ganganci, ka nuna mishi kai ka isa, a gaya maka ka ce a kai baka yadda ba, ka ki, to wannan shine kuskure. An samu haka a ƙasan America, wani yaro da ƙanwarsa, aka nuna musu koyan juna ne, suka ce to su kuma ba su ga wani mahaluki da zai raba su ba, domin soyayya ya shiga. To su abin da ya ja musu wannan ba musulmai ba ne. Da musulmai ne, musulunci zai tilasta a raba su. To amma can da yake rayuwa ne na kowa ya abin da yake so, to sai su. To amma musulunci sai ya raba. To idan abin da ka aikata bisa kuskure, Allah ya fi maka. Dama annabi ya faɗa, rufi an ummati salasun, alqadaw wa nisyanu wa mastukrihu an. An ɗauke alƙalami, bi ma'ana ba a rubuta zunubi akan abubuwa guda uku. Abinda kai bisa kuskure ba a rubutawa. Abinda kai bisa mantuwa, kana sane amma mantuwa ta sa ka aikata, ba a rubutawa. Abinda ka aikata an tilasta ka, ba haka kake so ba, amma sai aka tilasta ka, to wannan bayan da ka iya. Kamar yadda ya faru a ƙasan Fatas kuma, aka kama wani alhaji da jama'ansa a cikin moto, aka karɓi kuɗin su, sannan aka zazzane su. To sai aka ce sai ya kwanta da matan da take motarsa, ita kuma matar da take motarsa ƙanwarsa ce. To ya iya? Sai ya kwanta da ita. Wajen Allah bai da laifi ko misƙala zarrati. Wa mastukrihu an tilasta masa ne bayan da ya iya. In ba haka ba ƙarshe sai a kashe shi. To idan aka kashe shi kuma ya bari aka kashe shi, a wajen Allah ya laifi. Shi ai haka addini yake. Shi yasa ana son zuwa makaranta dan a tsintsinci wani abu. Wani zai ce ni gwamma a kashe ni, ayya wawa, ba haka ake yi ba. Ka yi wani abu ka tsira da ranka. Maulana Rasulullahi a zamanin shi akwai wanda aka kama shi aka ce ko ya zagi annabi ko a kashe shi. Shine sai ya zazzagi annabi, hankalinsa sai ya tashi. Zagi ba irin yadda kuke fahimtar zagin ba, domin san da ya tsaya yi dogon tunani, innahu fakara wa qaddar fa qutila kaifa qaddar, har zuwa menene. To da ƙarshe da ya ce in haza illa sihrun yusar, sihiri ne abin da Muhammad ya zo da shi, sihiri ne. To a haƙƙin annabi wannan zagi ne. To da ya zo ya gaya annabi ya ce ya Rasulullahi na halaka, kuma ina kuka. Me ya halaka ka? Ya ce ga abin da ya faru. Ya ce kar ka damu, yaya kake jin sona zuciyanka? Ya ce wallahi ya Rasulullahi sai abin da ya karu. Ya ce kaga gobe ma sun tare ka suka ce ba za su sake ka ba sai ka yi faɗi irin wannan kalma, ka faɗa ka tsira, to ka faɗa musu na maka izini. Saboda haka addinin musulunci addini ne mai sauƙi. To duk wanda ya kuskure, yan uwa musulmai, ya koma ga Allah. Shi yasa aka ba mu istighfari. Matukan annabi yana cikin mu ba za mana komai ba. Matukan muna istighfari ba abin da zai same mu. Ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Ma kana Allahu mu'azzibahum, Allah bai zama zai musu azaba ba mu kenan. Matukan annabi na cikin mu ko bai zama zai mana azaba ba in aka bar mu da istighfari. Allah ya samu dace. Wallazina amilu sayyi'ati, lallai waɗanda suka aikata miyagun ayyuka, sun matabu, sannan suka tuba,